Magana kan mata, magana kan aure, magana kan matasa, amma ana nan wata magana ma da ya faɗa abun kunya, wallahi abun kunya. Ya ce wai mutumin da ya shekara 30 a Izala yana maganan ya sha tauhidi, ya sha komai, shine yanzu a zo ana masa magana aqida. Ai wannan magana aqida ka ai an wuce wannan yanzu. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce to Allah ya sauwaka. Manzo Allah dai ya tabbata ce za a samu shirka cikin wannan al'umma. Yace wani ɓangare ma na al'umma he ta je ta ilhaƙin mushrikai, ta shiga cikin su. Manzo Allah ya faɗa. Sai za duk wanda ya ce magana aqida wai wani ya sha ya koshi, ƙarya yake yi. Ba lokacin da ake buƙatan aqida ma tauhidi irin wannan lokacin. Ba irin karantarwar su ne aka kasa bambance tsakanin manzon Allah da Allah ba, ko ba irin karantarwar nasu ba ne? Wallahi karantar waɗannan malaman ne. Su da ke tsoron yan bid'a ma tsoron su ma suke ji. Ina aqida take? Yanzu wani malami kwanan nan na ga yana so ya soki Ibrahim Inyas, yana so ya soki Shehu Tijjani a Kano din, sai yana ce wai wani malami, wai wani malami, wani malami. Mutumin da ga littafansa na rubutu na kafurci a kasuwa sun cika, ba za ka iya karanta ka ba sunansa ba, a rubuce ba yake ba, ba ƙarya kai ba. Wala sai na ta zaga wai wani malami. Duk tasirin Kano ne ba, suna tsoro. To mu nan Bauchi a nan ra'asul jarima yake, ba ma tsoro. Kututun shirka, gindin shirka, ba ma tsoro. Ba wani mutum da masa kwana-kwana. Awa. To balle ma ai ba ma ambatan suna na wani daban, amma in kai littafi sai mun ambata. Fir'auna Allah bai ambace shi ba, Abu Lahab ba ambace shi ba, Qaruna ba ambace shi ba, to sai me kuma? Sai me? Duk wanda kafirci sai kafirci, sai mun ba da misali da shi. Kamar da Allah ya ba da misali da Fir'auna, babban kafiri, ya ba da misali da babban mai kuɗi kafiri Karuna, ya ba da misali da babban maki kafiri Abu Lahab. Duk ya ambaci sunansa cikin Qur'ani. Oh, Qur'ani kenan bai da usulubi ko? Ku ne ƴan usulubi, ƴan kwane-kwane, ƴan zagaye-zagaye, ƴan ashafa mata mai, ƴan daɗi shirka, ƴan daɗi bidiya. Har an kawo matsayin da wai yau musulmi bai iya bambance tsakanin manzon Allah da Allah. Yanzu kuna gani fa a garin nan fa wani ambaci wannan mutumin shi ya ce masa wai, ya ce wai in baka son sa ba wuta zaka tafi. Bari sa muku kuji. Son sa kawai ya ce in baka yi. Yanzu wannan zindiki ko da ka sa masa takobi a wuyansa, ka gaya min ina ne inda zai iya kawo maka, zai iya kawo maka inda Allah ya ce in baka son wani shehi zaka tafi wuta, son sa kawai baka yi. Ina da iya kawo maka, bari saka muku ji. Oh, gashi ban taho da abin nan ɗin na Bluetooth ɗin nan ba ne, da aka taho muku da shi wallahi. Zai yi haka? To.
Tallahi wanda baya son Sheikh Dahiru Bauchi sai ya shiga wuta. Dole. Mu za mu tare gate din, bai isa ya shiga aljanna ba sai yadda muka ce haka za a yi a can wallahi dan kutumar ku. Tallahi duk wanda baya son Sheikh Dahiru Bauchi sai ya shiga wuta. Dole. Mu za mu tare gate din, bai isa ya shiga aljanna ba sai yadda muka ce haka za a yi a can wallahi dan kutumar ku.
To kun ji. Yace duk wanda bai son Shehu Dahiru Bauchi sai ya shiga wuta, kuma za su tsaya su tare gate ɗin, kuma dole a saurare su. To da ya ce dole a saurare su, don Allah ku saurara ku ji mana, haba an su da ya ce dole a saurare su, wake faɗa wa kenan? Allah. Wannan ba su ladabi ba ne? Bari ku ji, ba ku ji sosai ba, bari ku tsaya da Allah, ku tsaya ku ji. A'a, da Allah ku tsaya ku ji. Bari ku ji.
Tallahi duk wanda baya son Sheikh Dahiru Bauchi sai ya shiga wuta. Dole. Mu za mu tare gate din, bai isa ya shiga aljanna ba sai yadda muka ce haka za a yi a can wallahi.
Sai yadda muka ce haka da a yi.
Tallahi duk wanda baya son Sheikh Dahiru Bauchi sai ya shiga wuta. Dole. Mu za mu tare gate din, bai isa ya shiga aljanna ba sai yadda muka ce haka za a yi a can wallahi dan kutumar.
Sai yadda suka ce haka da a yi. Ina Allah? Ina aka ajiye Allah? Duk wanda ban san Shehu Dahiru sai ya tafi wuta, kuma dole haka da yi, har ma ya tura ashar, ya ce don ai ashar yayi. To waɗannan ne ba suke ƙaran mu a hukumar shari'a, wai da muka ce kar a kira kowa aka shiga musiba sai Allah, wai mun yi sul adabi. Su Allah ma ba su bari ba fa, Allah ma ba su bar shi ba. Ka duba fa abin da ya kai, wai Shehu Dahiru wanda bai son sa sai ya shiga wuta, kuma za su je gate ɗin aljanna su tsaya, za su hana ba mai shiga, kuma dole magana su za a bi. Gashi kwanakin bayan ma gashi wani aka yi faɗa kan Ibrahim Inyas, sai da shi ma tura ashar, ya ce duk wanda bai son shi Ibrahim Inyas ɗan wuta ne, kafiri ne.
Aka yi faɗa gashi nan. To waɗannan fa su ne muke karaya da su a irin wannan lokaci. A samu wani mai ƙaryan sunna, in mun yi magana ta tauhidi har ya samu yana mata kwaskwari ma wai je makale da usulubi. Ka baki ce ma wannan munafiki ba, me zaka kira shi? In baka ce masa munafiki ba, me zaka kira shi? A lokacin da ake tsananin shirka, ake tsananin shirka, ake kaburce mu Allah, ake ɗaukan ikon Allah, aikin Allah ake bai ma waɗansu bayinsa, aikin Allah ake bai ma wasu bayi. Mun zo muna kare wannan shirkan, wai kai baka taimaka mana ba, baka ja baki kai shiru ba, kuma sai kai magana da aka goyi bayan yan bid'a da sunan usulubi. Shine wani ban Allah ya ce usulubi nan, kalmar usulubi duk babu ita Qur'ani. Sai ka samu wani makaryaci da sunna ya zo ta magana hikima da abun nan. To dama ce maka Qur'ani babu kalmar hikima. Waye ce ai manzo Allah ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati. Wannan kuwa sani akwai hikima. Kuma hikima ka je ka tambaya malamai suka yi fasarar hikima, ka faɗi asalin gasken abin da Allah ya sauka, shi ma hikima ne. Ka yi tsanani wurin tsanani hikima ne, ka sassauta wajen sassautawa shine hikima ne. Amma sai ka ɗauki ɓangare ɗaya shine linu, tausasawan kawai shine hikima. To aiki ya zama kenan a takfuruna bi ba'dil kitabi, a tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuraduna ila ashaddil azab. Kun yi imani sashin Qur'ani kun kafurce, kun yadda da wajen sassauci, wajen sauƙi, amma wajen tsanani kun kafurce masa, kun kafurce. Manzo Allah da cikin sunansa Bashirun Nazirun, mai albishir kuma yana gargaɗi, tsoratarwa. To ku kun ku ɗauki wajen laushin, shine usulubin. Wannan usulubi wanda suka fara amfani da Aristo ne, babban kafiri tun gabanin haifi Annabi Isa. Musulmi suka ara suke amfani da wannan kalma, amma duk Qur'ani ba kalmar usulubi, babu ita. Amma kul hazihi sabili adu ila Allah ala basiratin ala wa man ittaba'ani, basira tana nan. Qur'ani yayi maganan basira, yayi maganan hikima, amma kalman ka ta usulubi aka ce babu ita a Qur'ani. In kuma akwai ka kawo, ka kawo gurin. Allah ya sauwaka. Wallahi yanzu yana cin babban cutan wannan zamani da muke ciki, ahlus sunna da suka fake, ba su iddiayin sunna suka fake da sunna suke cutar da ita. Maganganun su yana ƙarfafa ma yan bid'a, yana ƙarfafa ma yan bid'a, su suke cutar da mu. Mun kai karan kurin Allah, Allah ya kunci tsakaninmu da mu da ku. Ka san wani shari yanzu da suke yi? Sai su zo su ta faɗan darajojin manzon Allah, su ta faɗan darajojin manzon Allah. Kuna nufin mu manzon Allah bai da daraja a wurinmu ne? Wai kuna nufin haka ne? Eh, a cikin makircin su haka ne. Alhali inda ahli sunna ne na gaskiya, wallahi manzon Allah ya fi kowa daraja, kuma mun faɗi wannan ba bila adadin ma. To me ake so mu faɗa? Allah ne ba da kansa ya ce innaka la ala khuluqin azim. Me kake nema? Kuma wani irin yabon ma da suke yi ma, manzo Allah ma ya hana shi. Har ma yake cewa idza ra'aytum madahin, ku ga masu yabo fa ba su ala wujuh trap, ya ce kun ga masu yawan yabo ɗin ma ku watsa musu kasa. Wani yana cewa ya sayyiduna wa ibn sayyidina, ya ce a sayyidu huwa Allah, ya babba dan babba. Manzo Allah ya ce a'a, ba maganan babba dan babba, a sayyidu huwa Allah. Amma idan ka ji shi kullum babba dan babba, ina ka samu wannan? Ina ka samu babba dan babba? Ina ka samu? To a ɗauka sayyiduna wa ibn sayyidina, manzo Allah ya hana, ya ce ayi sayyidu huwa Allah. Da ya banci magana akwai shirka a cikin ta, ana nufin a kai shi matsayin Allah ne, sai yake. To amma kai ka zo ka buɗe babba dan babba, a wurin wa ka ji wannan? A wurin wa ka ji? Kai, kuma waɗannan suke karantar da sunna, waɗannan. Sai zan ce muku wallahi masu karantar da suna buƙatan a sake karantar da su, a yi orientation ɗinsu, saboda tasirin malaman bid'a yana nan a jikinsu. Sun yi karatu wajen malaman bid'a, duk shi ya kawo haka. Kai, duk wanda ya taɓa yin shi'a ko ya taɓa yin ɗariƙa, wallahi ko ya tuba sai ka samu burbuɗinta a jikinsa, sai ka same ta. Don kalmurabbi ko da murabba, a'udhu billah. Aqida akan ta aka kashe annabawa, akan ta aka kashe manzanni, akan ta ne ba a sassauci. In kaga yaƙin da aka yi tsakanin ɗa da uba a yaƙin Badar, akan aqida ne fa. Duk lokacin da kaga ɗa ya fito da takobi kan ubansa ko uba ya ɗauki takobi, wala kan aqida ce, ba kan wani abu ba ne. Buga in buga, wani yana cewa Allah ɗaya, shi uban ya ce alloli da yawa. Aj'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Abinda bai faru kenan aqida. In ba aqida ba musulunci. Duk wani annabi da kaga an cutar ko an kora ko an masa komai, wala kan tauhidi ne.
Na'am, ku yi haƙuri, an ɗauke wuta ne, an tada janareto yanzu. So magana aƙida ba su sauci a cikinta, don ita ce asalin doron addinin. Duk annabawan Allah da aka aiko, wallahi kan tauhidi aka aiko su. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu at-taghut. Kowane annabi, kowane abin ne zai ce kala ya qaumi ibudullaha malakum min ilahin gairu, ya qaumi ibudullaha malakum min ilahin. Duka haka annabawa suka dinga faɗa, ya ku mutane na, ba ku da abun bauta sai Allah. Annabi Musa haka ya faɗa, annabi Nuhu, annabi Shu'aiba, dukkan su kowa maganar tauhidi. Amma yanzu an zo malaman zamani 'yan son gamsar da mutane kasu yi bakin jini, sun fake suna ta ba da labarai tatsuniyoyi a wajen karantarwarsu, a lokacin da mutane ba sa iya bambance waye Allah waye manzon Allah, ba sa iya bambancewa. Wai a ƙasar nan har a ce in musiba ta same ka kar ka kira manzon Allah sai Allah, wai har a samu suna jijiyan wuya, har wani ya fito cewa usulubi wai bai kyau ba, an yi rashin ladabi har a ƙasar nan. Wallahi kun ji kunya yan usulubi, wallahi kun ji kunya, kuma za ku haɗu da Allah. Kuma sai ka gama wai suna zuwa su ɗauko karatun yan bidi'a sai suna sakawa, suna bakin maganarsu da shi. A'udhu billahi, wallahi kun ji kunya. To mu wannan da'awa kan tauhidi wallahi ba za mu batta ba. Yawwa, sai dai a da'awar mu ta tauhidi da muke yi muna da manhaji. Manhaji shine a hanya na magabatanmu, manhajinsu. Idan mutum sabon musulunta ne, ku bance ni, to ko da yayi kalma ta kafurci ba a kafurta shi. Sabon musulunta fa, kun gane abin da ke ko gane ba? Idan mutum sabon musulunta ne ba a kafurta shi. Kun san uzurin da ake masa? Ya musulunta bai daɗe ba, bai san hukunce-hukuncen musulunci ba, ko kuma ma a'a ba sabon musulunta ba ne, amma babansa musulunta yayi kuma ya tashi a gaban babansa. To tashi a gaban babansa nan da ya tashi, da ya tsotsi waɗansu abubuwa na shirka da kafurci. To irin wannan ko ya yi kalman kafurci ba a kafurta shi, a masa uzuri saboda sabon musulunta ne. Ko kuma da ya zo musulunta sai musulunta wajen masu mummunan aƙida, to irin wani akan masa uzuri saboda waɗannan mummunan aƙida da ya musulunta gare su suna tasiri a kansa, ba a kafurta shi. Sai sa in kuka ji wani ya yi kalma ta kafurci ko a waƙa ko a wani abu, to ku dubi asalinsa sai ku masa uzuri. Kar ku ce masa kafiri, ku masa uzuri da jahilci da inda ya fito. Kun san dalili? Mu ba ma komai sai da hujja. Dubi sabon manzo Allah, bari karanta muku hadisin, bari ku ji shi. Kharajna ma rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ila Hunain wa nahnu hadithu ahadin bi kufrin wa kanu aslamu yawm al-fatih. Qala famararna bi shajaratin faqulna ya Rasulallah ij'al lana zata anwatin kama lahum zatu anwat wa kana lil kuffari sidratun yakufuna hawlaha wa yu'alliquna biha aslihatahum yad'unaha zata anwatin. Falamma qulna zalika lin nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala Allahu akbar, Allahu akbar. Qultum walladhi nafsi biyadihi, والذي نفسي بيده كما قالت بنو إسرائيل لموسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون لتركبن سنن من كان قبلكم. صلى الله عليه وسلم. Sahabin ya ce mun fita wata rana tare da manzon Allah za mu je yaƙin Hunaini. Bayan an gama fatahu Makka aka je aka yaƙin Hunain. Yakin Hunain tana wajen tsakanin Yaman ne da Saudi Arabia. Hunain nan ne wurin Hunain din. In ka kama kudu da Makka, kudu maso gabar, a nan Hunain take. Bayan an yi fatahu Makka aka je, to waɗannan mutanen sababbin musulunta ne. A ina suka musulunta? A Makka, a fatahu Makka, yawmul fatahi. Yace to famararna bi shajarati, da muka zo wuce tare da manzo Allah za ta bi yaƙin Hunain, muka wuce wata bishiya. Fa qulna, sai muka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ij'al lana zata anwat, mu ma ka nema mana wata bishiya, kama lahum zata anwat, kamar yadda ga bishiyar da suka wuce ta Mushrikai suna zuwa suna sanya.